Nuna don a san na sa riga, rigar me sarki ya wuce riga. Har a riƙa fararin cewa ka wannan kalar kasa nan, kasa nan, kasa nan, kuma kana zubuwa. Salamatu, bari in gaya miki, lillahi wa rasuli. Sarki Sunusi ya faɗi wanwar. Duk abin da aka yi, duk Kano ba da ya fi shi loko. Duk talakan nan ba da aka same su a hanya sun tafi loko. Sai Sunusi Lamido Sunusi abokansa. Ba wanda ya bi shi. Ina soyayyar? Kuma Kwankwaso da kike gani, duk abin da aka yi wa Sunusin nan, yanzu akwai ranar da za su bata. Da za a samu Sunusi ya farin jini, a riƙa cewa sai shi ya zo ya tsaya, to kuma da Kwankwaso ya samu kuma abokin kuma rigima. Domin Kwankwaso ba ya son kuma wani ya farin jini. Baya so. Duk inda Kwankwaso yake so yake a ce shi kaɗai. Yanzu da ya kai Abba kas, kin ga ana hula Abba ɗin nan, Abba gida gida yanzu? Kin ji ana magana Abba gida gida? Ya kwantar da Abba. To yanzu babban ƙalubalensa sarkin Kano, Sunusi. Idan ya ji ana maganarsa a social media, da yake social media ce take ɗaukan su su zugu, to zai ɗauka ya samu kuma kishiya a soyayya.
To ai waɗannan fatan alheri ake masa, ana cewa ba mamaki fa idawo, ana ta masa fatan alkhairi.
Ya dawo me?
Kan batun ana cewa ko i fito takarar gwamna ko shugabancin ƙasa, ana cewa an masa wannan dan a ɓata, ba mamaki kuma ida jihar Kano.
Ziga ce ta social media, well, social menene? Social media tasu. Haka take kifar da su. Shi Kwankwason ba suka ziga shi ya shugaban ƙasa ba ya tafi. Ya tafi shugaban ƙasa, ya samu ƙuri'a ma a primary election 158. Koma baya. Duk zigar da suka Kwankwaso ba faɗuwa ya ba. Duk abin da ake, ina so ki auno tun daga ranar da Kwankwaso ya rabu da Ganduje. Tun daga ranar har zuwa yanzu maganan da nake, gaya min nasarar da Kwankwaso ya ci ƙwaya ɗaya tak.
Ga 'yan majalisu nan ya samu guda 13.
Da nawa gare shi? Da duka nasa ne, duk 40 ɗin sun koma 13, nawa ya zubar? Da 'yan majalisa 24 nan duka nasu ne, duk sun zube. Da shi ne da gwamna, shi ne da sanatoci, shugaban ƙasa nasu. Gaya min nasara ƙwaya ɗaya da yake, duk sai faɗuwa yake. An yi zaɓe ka faɗi, an sake na biyu ka faɗi, an tafi kotu ta ɗaya ka faɗi, ta biyu ka faɗi, ta uku ka faɗi, sarkin da narka naɗa ya faɗi. Duk wanda ka tsere a takara sun faɗi. Kwankwaso wace nasara ya shi kuma auno Ganduje. Tun da suka ɓata da Kwankwaso, shi kuma har izuwa yanzu ga mun inda Ganduje ya faɗi ko so ɗaya. Ko so ɗaya ka faɗuwar Ganduje. Tun da suka ɓata.
To amma SA Ali Baba a gama lafiya fage, maganar da ake cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai yi haƙuri da sarkin Kano ba a matsayinsa na babba. Shi ne gwamna, sarki a ƙasansa yake, ciyamomi a ƙasansa suke. Ya kamata yi haƙuri, ya ci gaba da haƙuri, tunda ana ganin sarautar ita daɗewa take, ita kuma gwamnati tana da wa'adi. Ba ka jin kuwa ya kamata a wani lokaci ku duba waɗannan abubuwa, tunda a cikin abubuwan da aka faɗa sarkin ya a kurakuran da yi kuka faɗa gwamnati an ce baya biyayya da gwamnati, baya kaza kaza da makamantan. A matsayin gwamna ana tunanin bai yi haƙuri da mai martaba sarki ba, sai haƙuri ya ƙyale tunda wani ɗan lokaci ne.
To, da jama'ar Kano za su zama su sa mizani yanzu, su ma ku bani lokaci in faɗi tsakanin Ganduje da sarki. Kowa ya auna ya ɗauka da shi ne Ganduje, abin da zan faɗa ya zai. Haƙurin Ganduje ya kai inda mu muke ganin har ya huce iyaka. Kuma mun gaya duniya, har sarkin na gaya a nan na faɗa. Na gaya masa mu muka sa aka yi maka wannan kishiyoyin. Mu ca muka ya cire ka, ni na muka ce a cire ka da ni a ciki, ni ne na gaba ma. Na ce a cire ka ko a ma kishiyoyi. Ganduje ya ce duk ba zai ba sai an bisa ka'ida. To yanzu jama'a, bari in sake dawo da wasu zantukan baya don a san gaskiya, don abin da ya sa gaskiya take ita gaskiya ce. Duk lokacin da ka faɗi magana har ta wurin shekara ɗaya ko wata kaza, in aka ce ka maimaita, in ƙarya ne baka isa ka maimaita ba. Shi yasa nake so in maimaita wasu mutane su auna da mizani su ji tsakanin Ganduje da sarki Kano Sunusi Lamido Sunusi, waye ya fi gaskiya?
Dan Allah jama'a ku saurara. Farko ran da aka yi shi, zan sake maimaita wasu kuma zan ƙara muku wasu, dan daman wancan aya 5 kawai na bada. To zan ƙara muku wasu ayoyin sai ku auna. Shin Ganduje